Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi, ga ƙarya a gare shi, mummuna da ganin shi. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali, ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne. Ƙarfin hali, a ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi. Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗauko mai a gidan da yake aiki. Ga cin mutunci, ga mugun hali, ga bakin ciki gare shi kuma ba shi da girki. Ga ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi ba ya ganin kowansa da gashi. Ƙarfin hali gare shi, shi halinsa ba kyau. Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi, ga ƙarya a gare shi, mummuna da ganin shi. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali, ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne. Ƙarfin hali, a ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi. Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗauko.
Masoyiyata, kin kuwa san cewa a duk lokacin da kika ɓata rai kika martike fuskar ki tafi yin kyau?
Ba wani nan. Kai dai kawai baka damu da damuwa na ba ne ba.
Bai kamata ki faɗi haka ba. To yanzu ya kike son ne? Ni ina ganin kamar in har da sabo ya kamata a ce mun saba da ƙorafin nan na mahaifinki. Duk da dai na san cewa baya da gurin da ya wuce ya ga na fito na aure ki, amma ya kamata a ce mun saba.
Ai da gaskiyarsa. Shekarar mu fa 6 muna soyayya. Zuwa yanzu kuma ai ya kamata a ce mun san abin da muke ciki.
Haka ne, amma dai ke da kanki kin san cewa ba laifina ba ne ba. Ni kaina bana da gurin da ya wuce na ga na aure ki. Abin da ya kawo tsaiko shine maganar ginin gidan nan. Gidan da nake son mu zauna shine ban ƙarasa ba har yanzu. Amma ki saurara kin gin kirs. Nan da ɗan wani lokaci kalilan zan ce maki na shirya komai.
To shikenan. Zan ci gaba da yi maka uzuri. Domin ni ma ba ni da burin da ya wuce in ga ranar da Allah zai cika mana burin mu wurin ganin mun kasance miji da mata.
Alhamdulillah. Haba ko ke fa har kin sa na ji daɗi a raina. Ai na fi son in ji kina mani zantukan da za su ƙarfafa mani gwiwa akan batun aurenki. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kin ga yanzu kin sa ni cikin farin ciki, zan tafi ina nishaɗi ina tunaninki.
A'a, ya kamata in fita.
Ni abin da nake ka gano abincin nan fa dududu fa in ya daɗe minti 5. Ka zauna ka ci.
Ba na ce ba zan ci ba. Ca ne zan je in leƙa mara lafiya ne. Kin san ɗan abba na nan kan nan.
Wai shi ɗan abba a duniya shi baya wani ciwo sai ciwon kai?
Gashi da san sai ya shiga AC. Kawai lokacin dai Alhaji baya yana gindin AC ya tara kansa. Amma duk da haka ba su rabu da ciwo ba.
Allah ya sauke.
Zan je in duba shi.
To kaga Alhaji, kaga fa yau Lahadi ne. Ba ranar aiki ba ne. Don Allah ka dawo ka zauna cikin iyalanka Alhaji.
Daga wurin ɗan abba ba zan yi gaba ba. Nan zan dawo.
Shike.
Ba haka ma wani yare tana ciki ne har yanzu? Ba ta je makarantar ba?
Ta tafi.
Yawwa to shike.
Ai da na leƙa na tara kana waya, sai kawai na bata kuɗin sai ta tafi.
Eh. Shi ke nan kin ga kin hutar shi ne.
A'a yau na hushe ce kai ka mayar min kai, ai ranta ma laifa.
Da Allah da annabi ku daina irin wannan.
To,
Ni da ke Allah ya ba mu wannan ir.
da ya bani ya bai ce in ɗauki hakkinta na kuɗi in bata ba, kai ya ɗorawa.
Hannu ɗaya ba zai wanke ba ya yi kyau.
Allah ya hore Alhaji ka daina irin wannan, waɗanda ba su da shi su suke wannan.
Sai to ki haƙuri mana an wuce gurin.
To, shi ne magana.
To ki tsaya kina wani abin nan.
Za ka bani.
Kin ga ke je ka littafin da nake karatun nan. Ki ɗaga akwai kuɗi ki ɗauki daidai naki wanda ki gabata. A to na sani.
Kai, yau na taɓa ɗaukar fiye da haka.
A ga nan zan dawo.
To kaga zan aje abincin fa, ka fa dawo da wuri fa ka ci abincin nan.
Ki aji. To shi kenan shi ke.
Irin wanda kake so ne fa na sani shi sa na ma.
Ho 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 ho.
Ta.
Yarinyar guda nawa take? Eh, da za a zuwa mata ido ta fi ƙarfin mutane ne? Ha?
Kai da wa malam ya Kai da wa?
Ha? Haba, mutan gidan ne za su bata min rai. Yarinya a ce yaro yana zuwa gurin ta zance tsawon shekara 6 suna tare.
Eh. Zance?
Shi bai fito ba, eh mana, shi bai fito ba, shi bai daina zuwa ba. Na kuma na yi na ce da yarinyar nan ta dakatar da shi tunda yaudarar ta yake ba auren ta zai ba, amma ta kasa, ita kuma uwarta ta goyon baya. Shi ne na fito ina masifa. Ha?
Har shekara 6?
Shekara 6.
Kalma guda biyu ce duk maganar duniya nan guda biyu ce.
To.
I.
Ko a'a.
A.
To duk ba a samu ko ɗaya ba a ciki ba.
Abin da ya bi ban wannan ne kawai.
Haba.
Amma yana ta zuwa har shekara 6?
Shekara 6. Haba.
A kawa shi irinsu ne.
Haba.
Na gane su.
Haba.
Irinsu ne. Sai su yi watarar da yarinya har na arziki na mutunci na kirki ya zo. Yarinya sai a bushe mata kunni ba za ta ba za a aure ta.
Su ba su aure ta ba, ba su bar wani ya aure ta ba.
A kowa ya gansu.
Zan
Ɗaukan hoto suna ta harba shi ko ina.
To na san zan yi maganin abu. Na san yadda
Su ma ba kaga in abubuwa yi maka yawa ba za ka iya maganin abu ba, ni nan in kawai zan iya maganin su.
banni ma da su, na san yadda in sun san wata ai ba san wata ba.
Ha?
Ai maganin shege sai dan banza. Na san yadda zan
Ai wannan yarinya kanta ka samu gidan mutunci, gidan da za a samu komai, inda za a nemi ba za a rasa ba.
Eh, dama mana.
Amma in ka ce za ka kai yarinya haka nan ƙaho ka cuce ta.
To ai na ɗauka shi yaron da gamas, ashe yaron banza ne shi ma.
Wani oh, ya taɓa zuwa da babban riga?
A haka yake zuwa kullum suka sai ka ce ciyawa.
Kamar tsire za ka ci. Kamar tsire.
Eh, kullum haka yake zuwa.
A ba zai yiwu ba. To kaka, ka samu da za a yi?
Eh, a
Kai in ba za ka samu ci masa mutunci ba, ni nan zan maka kaca kaca.
to shikenan.
In ne maka kaca kaca kuma duk abin da muka gama zan zo in ganka mai magana.
To shikenan.
Oh!
Haka kawai za a tsaya a mai da ni sai ka ce wani ɗan iska?
Kafin ka leko ta gida.
To zan ba matsala.
Eh, ka zo a dan ci wani abu da ka riƙa haƙuri, ka riƙa haƙuri nawa, rinka haƙuri nawa.
Ba matsala. Eh, ba komai, eh, ba komai.
Eh, to ba da sai an jima.
Sai na fito.
Yawwa.
Yau da me?
Ba barka da fitowa.
Ba gaisuwar ka nake nema ba.
An wuni lafiya.
Kai wani irin mai shegen nacin tsiya ne ne? Ban hana ka zuwa ƙofar gidan nan ba ko kuwa? Saboda tsabar naci wato ka yaudare ta ni ma za ka yaudare ni ko?
Wallahi baba babu batun yaudara. Ina son Asiya, Asiya tana so na tsakani ga Allah.
Ni kuma ba na son ka. Ba za a baka kuma Hasiya ba, kuma kan ƙara ganin ka ƙofar gidan Hasiya.
Wallahi muna son junanmu, babu wani batun yaudara a cikin wannan al'amari.
To idan dai kana son kanka da arziki kan ƙara ganin ka ƙofar gidan nan. Ka ji ko? Ko baka ji abin da na ce ma ba?
Yawwa. Asiya.
Ke? Au saboda tsabar naci da rashin jin magana irin taki sai da kika biyo shi, ban hana ki fitowa ba ma shine ina ma gurin saboda rashin kunya to koma gida.
Na ji daɗi da na gani.
Ki koma na ce.
Haba baba. Haba baba. Asiya, kada ki tafi ki banni. Asiya. Asiya.
Shiga za kai? Ko gidanku ne nan?
Ba shiga zan yi ba.
Kar ta tafi ta baka ka faɗi ka mutanen in ka isa sarkin soyayya ko Laila Majanu ne kai. Ka faɗi nan ka mutu in ga ta ƙarshen soyayya.
Dan shi duk sai ya biya.
Gaskiya iya wallahi kiwo baba magana domin abin da yake gaba ɗaya baya dacewa, me yasa zai kori Khalil?
Baba ka yi haƙuri.
Ba zan haƙura ba, ba zan baka ita ba, ba yadda za a talaka ibawa talaka ɗansa, ba zai yiwu ba. Idan ina da matsala yaushe zan kawo kuka na haka sharan hawaye na kana talaka.
Baba kwata-kwata abin da ya kawo tsaikon magana auren nan wallahi gini na ne da ban ƙarasa ba.
Nan a kogo take ko kwara rami take, nan gidan mahaifinta ne, ko faɗuwa ne na mutu gidan nan nata ne.
Ko ina nufin inda za mu zauna idan mun yi aure.
Dawa.
Da ni da Asiya.
Ba gurin nan.
Ke kina da mutunci kuwa? Mahaifinki kike faɗa nan kalaman akan wani saurayi? Ashe ba ki da kirki? Ki ringa jifan mahaifinki da mugun kalami? To ya kore shi. Ai ba auren ki zai ba, yaudarar ki ya zo yi, dole ya kore shi. Shashashar banza, shashashar wofi, wacce biki san ciwon kanki ba. Muna ba ku tarbiya daidai bakin gwargwado, amma ku ne wa iyayenku rashin mutunci. Yanzu zamanin nan ma baka yi wa iyayenka ba ya ka karke da shi. Eh? Wallahi ki kiyanin ki yaki in ba haka ba duk ranar da kika kuma zuwa akan mahaifinki kika gaya mun wata magana, billahi rizan ki sai ya ɓaci. Shige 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 shige.
Ko ba haka ba Buba? Buba. Buba.
Dan Allah ka ƙyale.
Ina ta magana kuma kai shiru, me ke damun ka ne?
Dan Allah, dan annaba ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni kawai in ji da abin da yake damuna. Ka fi son kullum in ta surutu, kullum in zama dan hayaniya. Shikenan kamar kanari, ba ni da wani abu sai surutu haya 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 haya. Wasu ma su ɗauka mutum bai da nutsuwa. Ka ƙyale ni in ji da abin da ya daman talaucin nan da ya dame ni na rayuwa.
To me ke damun ka? Ni da nake tare da kai yau da kullum kakan zo ka taya ni zama wajen sana'a na, ya kamata a ce.
Na fi sati 3 ban riƙe kwandala ba.
Kullum sai dai in je kanina in ya da daga kasuwa abin da ya ci ya rage ban. Wannan rayuwar ba za ta yiwu ba. Ko kuma wai a zo a ce wai sai ka leka tukunya ka tsamo nama.
Ba zai ba. Ya.
Allah ka raba mu da
Amin, amin, amin.
wannan abubuwan.
Amin.
Allah ka kiyashe mu in dai har sai ne wannan abin zan yi kuɗi zan ɗaukaka.
Amin da hasken annabi da alƙur'ani.
Allah ka kiyashe mu da ƴan juyayi.
Amin dan sai da sadar Buba. Amin, amin dan alfarma annabi.
Allah ka raba mu da juyayi.
Amin na alfarma annabi Buba.
Allah ka kiyashe mu.
Buba, kana ji na? Ba zan so ka shiga wannan halin ba.
Ina jin ka.
Duk abin da ka sani.
To ai matsin ya kai matsi ne.
Buba, ka ci gaba da fawwala wa Allah, Allah zai ma komi. In ka riƙe Allah, Allah zai maka komi, baka isa ka taɓe ba, arziki ka ba ma.
A je a riƙa ɗora ku a layin ƙarya, ana ɗora ku a layin ɓata, wai sai kai kaza za ka ɗaukaka. Ka bi Allah kawai, shine tsira. Kawai ka riƙe Allah, ka riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Mantawa ake da mutuwa.
Eh, sai a zo a riƙa wai haka. Eh, kaga. Ko ai haka.
Wai fata. Eh.
Ko ai haka.
La ilaha.
Ko ai haka. Ko ai haka. Ko ai haka. Ko si wani haka. In Allah ya yarda ba zan juya ba don in samu kuɗi.
Kada Allah ya ba mu ikon juyawa.
Garan mutu da talauci na don waiga ‘yan leƙa tukunya tsamo nama.
Wallahi tallahi.
Allah ka kiyaye, ka raba mu da talauci.
Amin, amin, amin.
Ko sai na shafa mai ne fayas gaddi da mai
Ka ai wannan kai haka ka raina halittar da Allah ya maka.
gaddi ya fari sal.
Buba, kwantar da hankalinka,
Kai ba mace ba, kai ba komai ba, ka ɗashe, ka ɗashe, namiji ya ɗashe.
ga kankana sha.
Allah ka raba mu da fes.
Ka je ana fassara ka ana cewa dan uhun ko?
Ko an yi hehe ko an yi
Allah ya tsare. Ko a ce ka je kai kaɗai. Allah raba mu da zuwa kai kaɗai.
wai kar ka zo da abokanka, ka zo kai kaɗai. To in an zo ni kaɗai mai zan ma munafikin Allah ta'ala in zo ni kaɗai.
Kai, wani lokaci kana da nauyi.
Alhaji Ado? A'a. Ya na ganka kuma yau a mota, ko unguwa zan raka ka ne?
Na leƙa ne sallama eh. Ko ɗaya. Sai dai ina tunanin in na zo daga nan muka gama magana da ya kawo ni gaba nai.
To.
Bisa wato ƙarfin zuwa na gurinka.
Eh.
Mala yaro.
Eh.
Ya kuka ƙare tukun da wannan fitinannen yaro?
Wa, haba. A tuni na dakatar da shi. Ai na wa tufka hanci tun yaushe.
Da kanka.
Haba, tun daga abin shirme ne nace kai ba da ni ba. Ga da hurumi.
Ai wannan babban abu kai Allah ya taimake ka farga da wuri.
Kwarai kuwa.
Saboda a rinka ganin ka mutum.
Wallahi.
Inda duk ka ɗauki ƴarka ka ba wanda yake fitinanne ne meye kai ma haka kake.
Ai ni ba ma damuwa ne dama da auren ba, te zaman ta ma a gida ran da duk Allah ya kawo mijin ta yi.
Ba haka za a yi ba.
Eh.
Ba haka za a yi ba. Ai Allah ce tashin taimake ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ai ba zama za ka kulle yariyar nan ba. Abin da nake so da kai yanzu. Kaga wannan yariya?
Eh.
Da za ka yi wa kanka wani abu mu haɗa kai da kai. Ka ba ni yarinyar ni in aure ta.
Aina.
Zan aure ta.
Kamar yaya?
A? Ai
Kana ganin abin da zai yi ne wannan? A a a, ba da Allah, da Allah canza magana. Haba Alhaji Ado. Haba Alhaji Ado. Ashe ka ce bibiyar da kake mun kenan.
ƙwarai kuwa.
Ta
Ba na jin cewar ni yadda muka taso da kai akwai wani abu wanda kai zaka hana. Haka kai ma inda ina da yawo ko ya take. Billahi azim kace kana son ta an gama magana. To menene? Ba aure ba ne? Ai ba mai haihuwar ɗan wani.
kuma magana taka haka yake. Na san ba abin da zan nema ka hana ni.
Ai idan a to idan ido zai bace bata a tsakaka.
Eh, ba zai bata ba.
Idan na ce ina son a wata, na ce zan nemi wata kamar yadda take nan, duk abin da na kashe aka ya fita waje.
Yanzu dai abin da kake nufi ai to na mai na dakan daka shi ka daka tankaɗan bakin gado. An gama ai. Kar ka damu.
Magana ya tsaya.
An gama ai.
Akwai abin da nake gudu. Ka san wasu mazajen.
Eh.
Dusarai ne. Sai sun yi shirya magana a waje suna koma cikin gida sai mace ta nemi.
A kai. Kai, na fi ƙarfin, kai, na fi ƙarfin, ai na.
Na san ka, na san ka irin wannan. Na san ka da taurin rai.
Ai jajirtacce ne ni nan da ka gani.
Ai na san ka da taurin rai.
A ƙware kuwa, hai bata isa ba, ina an gama.
Eh. An gama.
A tun yaushe.
Alhaji, ka sa ni na zo na zauna na yi jigo. Ka yi jigo, baka ce min komai ba.
A cika hanzari. Zan gaya maki wannan. Ai ba wani abu ba ne da wani cucuɗe ya cuɗa na cuɗa.
Alhaji, na fi san abin da kake so ka ce min. Kana so ka ce min za ka ƙara aure.
Kai! Ya kai kika sani?
Kai, ke yar baiwa ce. Wallahi ke yar baiwa. Ai da yawa irin ku haka ne. Wani lokaci a mafarki ba za ku ga maganar gaskiya.
To Alhaji, Allah na tuba, ya ba zan san halinka ba shekara da shekaru.
Gaskiya.
Na fa san ƙudurinka, na fa san abin da yake ranka. Bai wuce ƙara auren nan ba.
Iko.
To, sai ƙara aure ne Alhajin dai kaya ba da hankalinta?
Eh.
To ba shi kenan ba, Allah sanya alheri.
Ta kirki ce.
To haka ake so.
Ke ma ta kirki. Yar manya ce.
Haka ake so.
Babanta, baban ita wadda zan aura. Wallahi dan haƙuri shi da kirkinsa. Shi da yana aikin asibiti. To sai aka wani ɗan cuwa-cuwa. Sai aka ci shi ne. Don a kanta ne shi ne ke biyan yake ba da kuɗi.
Ina sarki.
Sai ansa ya ce duk domin shi ya ba da ya bar aikin wa'innan ɗin su bari.
To shi ne na ce to Alhaji ko can baya ɗin nan na ce sai ka gyara ka ajiye ta ko?
Ba hajiya, filin da ke ɗan zagaye zagayen ki ba da kina jin daɗi. Zan ma samu ki fitilu a wurin. Samu ki rinka zama. Ai can zan samu ɗan kurkutun gida ko ya yake ba dai ta zauna.
To ina za ka ajiye ta? Ni dai da haka ji ta Alhaji. Ka kawo ta nan mu zauna tare. Ta riƙe yarintarta ni in riƙe girma na sai mu zauna lafiya.
Kin gani? Eh, za a zauna a ke ba na jin ki. Ai abin da ake gudu wasu ba su ba wallahi tallahi wani rigiman idan ana ɗaukar amarya ka kai ta wurin uwar gida, duk yadda uwar gidan ta yi in gwanin ta in folan ta sa sama da ƙasa sai ka ji ta a ita ma yarinya eh ai ina ga miki ne, amma akwai ƙuruciya ko duk yadda mai ƙuruciya zai yi ba ɗaya da babba ba.
To ai ka ce ta kirki ce.
Ai ke kin fita sanin komai. A shekarun ku ɗaya ne, ita fa yariya ce kankanuwa ba.
To ai ni ba wani abu ba ne Alhaji.
Ina
In dai za ta da za a ajiye ta hankali na ma sai ya fi kwanciya an gan tana kusa da ni ɗin muna tare.
ba na ƙi ba ne ni dai wallahi duk ke kin ga auren da na fasa a bashi.
A'a ba Alhaji, wani irin ka fasa?
To duk abin da aka gama sai ci na bari in dai zai bata miki da na bashi.
A'a, a'a, ni birai na bai ɓaci ba. Dama ai ba wani abu ba ne yasa mace ba ta son kishiya.
Eh. Eh.
Kar a je a kwaso ma kwashe-kwashe, a kama fidda mai giji kwarkwasa. Shi yasa kake ji, amma in mace ta kirki ce za ta yi zaman ta kai zaman ka, to me ruwanka da ita?
Wa eh wallahi amma ba komai ba ta girke ce sosai ko aiki ne da ba sata in ta ce ba za ta miki aiki ba wallahi sai ta fita. Haka nake.
Haba Alhaji, ya zan mai da kishiya kuma ya aiki?
A a'a to ai kama ai aikin gida ne ai aikin gida ne.
A'a, ai sai ka sa a zage ni a gari.
A ba za a zage ki wallahi.
Wallahi sai a zage.
Yawwa na tuna kwanaki ba na baki wasu kuɗin ciki aje za a ba na Alhaji mai kuɗi ba ne? Na ba shi ki riƙe wai.
A riƙe Alhaji.
A riƙe riƙe.
Ka ce tukwicin aure kenan.
A wala ba don haka ba ne. Ai halinki.
Ayo, Alhaji, ni ban san halinka ba.
Ko mun a ba ko mai mutum ya maki wallahi tallahi ko mai mutum ya maki wallahi tallahi ba wani abin nan ba ne. Ai kin cancanta.
To, ana gode.
Gaskiya malam, wallahi bai kamata a ɗauki auren yarinyar nan a bawa Alhaji Ado ba. Dan Allah dan Annabi ka barta ta samu wanda take so ta aura. Yanzu ba a yayin auren dole.
Au, ke ma kin dakata ta kenan? To idan ba aura Alhaji Ado ita ba, so kike mu jika ta mu sha kenan ko kuwa? Ko kuwa laifi ne da shi Alhaji Adon?
Amma ita in ka duba ai yarinya ce ƴar karama. Sabon jini shi ko gaba ɗaya ya tsufa ya tauye, ya za a ɗauki wannan yarinya an aka bata wala an cuci rayuwar ƴan.
Kada ne shi? Kada ne shi da za a ce tsohon jini sabon jini da ita?
Dan Allah baba ka yi haƙuri. Wallahi Khalil yana so na da gaske, ba yaudara ta yake ba. Ginin gidan shi yasa aka samu jinkiri, amma da zarar ya ida zai turo iyayensa.
Zamani ya zo, wanzu ke za ki dube ni ki riƙa gayan wanda kike so, ba tambayar ki muka yi ba komai ba. Kin ji irin rashin kunyar tasu ta yaran zamani ki? To bari in gaya miki, aikin gama ya riga ya gama, kuma alƙalin bakin alƙalami ya riga ya bushe. In kin gama ki auri Alhaji Ado ba to sai dai ko in faɗuwa ne na mutu wannan kuwa. Kuma duk tsiyarki. To da can da nace ki fito da miji, me isa ba ki fito da miji ba? Kike tsaki a kuka ma zaki? To gama kukan ki tsaf kuma ki auri Alhaji Ado. So dole ki aure, wallahi dole ki aure shi. Idan Allah ya sa kina da hali, kin ci sa'a da ruwa a ciki da ina maka miki jarkan nan.
Ƙarfin hali, ƙarfin hali gare shi.
Ai ke riga kin wa kanki. Sai ki tai ki kukan jini. Kin ga irin ta ko?
To ya za a dake ka hana ka kuka?
Ya to dukan ta ne?
Ai wannan gwara ka dake ta da wannan abin da za ka yi mata.
Shi Alhaji Adan dodo ne da za ta ce ba za ta aure shi ba, to sai ta aure shi. Ko mutuwa kika a tsakar gidan nan zan haƙa rami in binne ki.
Ƙarfin hali, ƙarfin hali gare shi.
Haba Asiya, wannan wani irin mummunan labari ne kike faɗa mani?
Yanzu kina nufin ki ce da ni shikenan an raba ni kenan da ke? An raba duk wata soyayya da gantaka da ke tsakanina da ke?
Ai duk laifinka ne. Inda tun farko ka turo iyayenka an yi magana, ai da haka bai faru ba. Dole ne sai mun zauna a gidan da kake ginawa? Mutane dubu nawa ne suke zaune a gidan haya?
Au, haka za ki ce da ni? Watakan shikenan yanzu kin ma daina goyon bayana kenan. Na ma tafi in ma mutuwa zan yi na mutu kenan. Kin daina goyon bayana.
Ba haka ba ne Khalil. Kai ka riga ka san har yau har gobe kai nake so, kai nake ƙauna, kai nake da burin in ga na aura. Amma gashi na har ya kai ga mahaifina ya yanke wannan hukuncin na sanya raba ni da kai.
Da yanke hukuncin na ai bai kamata a ce ke kin amince kin ba. In dai har kina duba girman soyayya da ƙauna da ke tsakanina da ke, da irin yadda muka shaƙu da juna.
Kai, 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 haka ko haka sai yanke yariyar da mari? Haka ko da haka sai ka ta kuka?
Ni ba ni na sa ta kuka ba.
Wasa ta. Wasa ta kuka.
Ni ba ni na sanya ta kuka ba.
To wasa ta.
Ai ka tambaye ta ga ta na ai a gaban ka.
Na ce ni sa'an kare. Kamar irin zuciya ne da kai, kare ya cinye zuciyarka. Uban yariyar na ce ka bar wurin nan, kai ya ƙara ganin ka. Eh? Mun zo mu maka magana, an ja ka, an gaya maka kaki. Gashi ka kai ta ka sa ta kuka. Daga sa kuka mutum ya rige maka. Ka zo kana son ka lalata yarinya. Tana amma sai da ka zo kalle da kyau, kalle da kyau. Sai maka yarfan da baka isa ka fita ba wallahi. Yarfan
Asiya, yanzu shikenan aure fa da wani ba da ni ba Asiya.
wai wani ni?
Yanzu shikenan tsakanina.
Ni da wani? In na auri wani meye? Tana tafi. Me za ka yi in ban sama wuka ba? Farke kan zani. Ba kawai na farke banza. Ai mun kuɗi in biya. Eh, kalle da kyau. Saka take?
Shikenan.
Wannan matan manya ce.
Ai ni ma ba ni ne maka yana talauci ba.
To ba ai kai ne da karambani. Ka zo nan gida? Da kai ka san talaka ne. Ka je ka samu.
Asiya, ki kalle ni ko so ɗaya kafin in tafi.
Kai. Amarya. Hoton waye wannan? Kai kawar ki ce? Ina magana kin ƙyale ni ko? Ki samu. Eh? Wai ina magana kin ɗauke kai ke wai ba kya sake man abu ne? Eh? Ki rinka sakewa mana da wuri. Da zan kawo dan wani magana ne. Baki da harshe ana sabawa da haƙuri da harshe. Eh? Dan wannan dan magana ne ban ga wani abin da zaki za mu kana kira damuwa ba. Da Allah kin ga zubar da wannan duk ba zai ishe mu ba. Ƙara ki tashi ki shiga kicin ki saba ma wani abu da ya kamata mu ci.
Ka abinci fa? Kitchen? A'a, wallahi bana girki a gidanmu, ni ban iya abinci ba.
Ba ki iya abinci ba? Wai na da Allah. Da ke lokacin tambaye ki na ji kin yi wannan magana. Kika ce ban yi abin da kin gida wallahi na ɗauka da wasa ki. Daga ki dafa indomi sai ruwan shayi. Da gaske ne dama ba ki iya abincin ba?
Ka aza da wasa nake da lokacin?
To ne kin ce kin yi abinci na tambaye ki kika ce kin iya dafa indomi na ce kai. Kika tuna kika ce na tuna sai kuma ruwan shayi. Ta za mu ci ango abin da ke ga dama shi za ya za a yi.
Yanzu abin da za a yi, ka tafi ka je gidan abinci ka siyo mana abincin da za mu ci, don wallahi ni yanzu yunwa ma na fara ji.
To amma wannan ko ba zai dore ba ko na sayo ne ba zai dore ba kamata ya a samu wadda za ta rinka miki abinci ko nawa ne in biya ta. Zan duba ina ga yawa gidan su Hajiya a fice ko wurin Talatin Disco in an je za a samu yara masu yan mata matasa masu iya abinci sun iya girki. Sai a ɗauko.
'Yan mata? Ha. Wani irin 'yan mata? Salon ka kawo su nan aka kawo su nan suka goge shi kenan ka ga kyalla ido ka ce za ka aura. To ba zai yiwu ba, ni ba za a kawo min mace gidana ba.
Kai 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 kai. Kin ga wanda ya kama da irin wannan ne ni? Haɓa.
Wannan nan ba kama gaskiya.
To zai zan yi.
A ji a samo min kuku namiji mana. A akwai kuku masu dafa abinci ma wanda suka fi ma wa'insu matan ma iya girki. Maza ga su nan masu girki. Zan fi yarda da wannan.
To.
Ya na iya. Ni na amince na yadda za a samu. To amma za ki dan ba da dogon lokaci saboda a samu waɗanda suka gama karatun kukun suka yi komai. Eh? Koko dai dole dai sai gobe wanda duk aka da shi a ɗauko.
Ba matsala in ma an ɗauki lokacin dai za dai ka juri dai zuwa kenan gidan abinci sayo abinci kenan.
Ai kaji kuma lalace.
A to in kai gaggawa ɗaukowa kaga shikenan ka huta da zuwa gidan abinci. In ka ɗauki lokaci kuma za ka ta shiga gidan abinci.
To ba damuwa, a yi addu'a duk wanda na da shi inda ya iya girki.
Allah ya kawo mana wanda za mu iya.
Yanzu na yau ɗin da sai na fita.
Taimakawa za ka yi da ni wallahi na ma fara jin yunwa yanzu.
Ayya. Ko a samu fura da mamiya da mamiya.
Alhaji wani lokacin ko ban yi ne yin dariya ba sai ka sa ina ni ba na shan fura gaskiya da safe ɗin nan breakfast ne fa. A'a ka ban shan fura.
Ita kuma Sa'ade dan waken ta yanzu in an ce za ka je a samu dan waken nan.
Dan wake kuma.
Layi ake.
Dan wake da safe? Ka ni fa ba zan ci dan wake ba gaskiya. Alhaji da safe ba fa a cin irin wayannan abinci, abinci mai dan ruwa ruwa mana. In ka je yanzu ka ce musu abinci na karya na kari ne sun san wanda za su ba.
Kaman fura ba.
Mai kasawar ya kasa bai siyar ba.
Amma ka sani wallahi.
Mai tafiya neman ya tafi neman bai samu ba.
Ni ai tun da kake zuwa wajen nan baka taɓa maganan da ya so samun rai kamar yau ba wallahi.
Haba. Ai da bana magana, bana cewa komai, yanzu ne nake maganar saboda abun an shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Buba. Tun safe fa ka ganin nan ciniki so yarinya ɗaya ce karama kawai ta zo ta sai onga. Ba ni ba.
Dan Allah yaushe rabanka da a sai da magi leda ɗaya?
Wallahi na sati na uku kenan har yanzu yana nan tunda na buɗe ko rabi bai kai ba.
To
Abin sai dai da ai.
ai ka san me, mu koma ga Allah kawai.
Ba wani wanda zai kawo mana mafita face ba koma muka yi ga Allah ba wallahi.
Wallahi babu shi. In muka koma ga Allah, dokokin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muke bi muke tattakewa, mu tuba sai Allah ya canza mana.
Alaihi sallallahu Allah ka gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma mutukar a haka za mu tafi, to wallahi you are meant to maintain peace and order and this down.
Kaji mutumi na.
Everything has gone. Tab.
Wato mutumi na Allah ba irin mu dama.
Haba kai.
Saboda gashi akwai nan na zamanin kai ma a bakinka.
Ni da na karatu a Jamus, kuma a Jamus ɗin ma kuma karatun na zana jam jam fa nai.
Ayya. La ilaha illallah.
Ha? Ai jam nake.
Ai an ban manta ba ka taɓa gaya min cewa kiredin ɗinka da A da A da A ka fita.
Da Allah abin da nake so kai taimaka min za kai, da ƙyar na samu wannan biredin. Da ƙyar na same shi. Mutumin da zaka gani an kullum kira yake a zo a karɓa, kaga yanzu ko sallama ma ni ban mabba da naje Aminu Bush. Aminu Bush da ƙyar na samu wannan a hannunsa.
Ka je ba dai alheri da irin na Aminu Bush ba labari.
Eh, to an mar yawa mutane, to ya za a yi?
Shi ma ta kansa yake. An yawa.
To shine na ce bari in zo don Allah ka ɗan samu ɗan lemo ka bani. Eh,
Ai ni matsala ta da kai Buba ba ni ba nan ba ni ba ni.
yau sharaban da in ce kai mun.
To abu ɗaya zai sa amma yanzu.
So ɗaya ne na zo wajen ka na ce in ji loka naira ka bani wannan madara da sukari.
To yanzu abin da ya sa Buba zan ma kawai saboda ka zo min da maganan da ya shafe ni. Ka zo da maganan da yake so samu rai. Na maganar cinikin nan komai ba za a tsaf. Sai dan kai mai tasbihi ne kai ta lazimi, kai ta lazimi. In Allah ya taimaka zai ga an samu.
Shine mafita.
Baran kama lemu.
Ya kamata Allah ya kawo mana ciniki, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana
Amin. Ka san ya ni abin da na kudurta ba wanda zai zo wajen nan ɗauki bashi in bashi ko kyautan abin ɗauka in bashi, amma maganar da ka zo da shi na kasuwa sai ka so samu inda yake min kaikai. Ko ina harka ta tsaya. Ko ina harka ta tsaya gashi.
Salamu alaikum.
Amma alaika salam ah hajin Allah. Alhaji bai tallahi.
Ya akwai kati kuwa?
Alhaji ai akwai kati mana. Hajin Allah.
Ka kuma na manyan nan da ka wani bani guda biyu da kuma eh sai ka bani guda biyu manya.
Irin dai naka. To. Hajin Allah, hajin Allah.
Eh, ɗayan kuma dama kyauta zan yi.
Ai manyan ba ma ba na siyowa domin kowa sai domin kai.
To ma.
Ai harkar yanzu daga masu zuwa a ɗora masa na 100 sai na 50.
Salamu alaikum.
abubuwa malam, in ban da rayuwa ma, in ban da rayuwa da ta rayuwa, mutumin da yake a gidan gwamna yake abinci, ‘Yan majalisun an yi baki ni ne abincinsu.
Abdala kai zo nan mana.
Ina kuku in ban da rayuwa ma me zai kai ni cin biredi? Ni da nake cin jollof fries, har ɗawisu soyawa nake.
A wai mutumi na kayan kuku?
Zo mana kai da kai nake kana da magana
Aha,
Hajin Allah, hajin Allah.
kuɗi yake kai ka ji
Hajin Allah, hajin Allah.
aha, kuku ne ni.
A wannan Buba ai mutumi na ne, na san shi, na san daga inda ya fito. Ai mutumi na ne.
Magana.
Allah na tuba rayuwa, Allah na tuba.
A to kuku ai ga Buba.
Kaga mutum yana dangwale, Kaga mutum Kaga mutum yana tsome.
Ga Buba ai shikenan. Zo daidai da zama. Buba. Buba. Buba.
Na'am.
Alhaji na magana.
Na'am.
Alhaji na magana.
Me ya faru?
Magana yake, ya ce ashe ka iya aikin kuku. Na ce Buba, ni ma yanzu nake jin labarin.
Ai harka ta ce Alhaji kuku.
To amma tunda kana magana muka yi magana, ai sai ka aje komai mai magana.
Ai ban sani ba Alhaji, ni ne kaina ne.
A gafale ya zo.
Alhaji Yunwa.
yunwa yake ji.
Tunda na ji kana faɗin gidan gwamnati kai aiki.
Kwarai ku Alhaji.
To ya za a yi ko wani ka samo mani, ko ba haka ba? Saboda na gida ne, mai ɗaki na ne, amarya ce take bukatan ajin.
A kawo mata kuku.
Eh.
To kaji.
Alhaji salamu alaikum. Ya hujjaji salamu alaikum.
Alaikum salam.
To ai Alhaji ni ma me nake? Ai tun da ya rasu bana komai. Dama lokacin ne aka bani wani tsohon jancen a gidan bayan rasuwarsa, aka ce ga sallama ta, ban ƙara ba, tsohon jancen ɗin ma a bata aka ɗauke min shi. Shikenan bana komai.
To Alhaji, ai tun da faɗuwa ta zo daidai zama.
Eh, kai dai ka yarda dai.
Alhaji na yarda da shi.
Shi ne komai.
A kware kuwa.
Zo mu je ka.
To Alhaji, alhamdulillah, masha Allah.
Eh. To Buba, Allah ya datar da rabo.
Ga wannan.
Allah ya datar da rabo Buba.
Nagode. Allah ya saka.
Da rabo.
Allah ya ji kan mahaifa.
Allah ya datar da rabo Buba.
Nagode.
In za mu shiga mota ka iya ciro nan karin gudu.
Tun anan ma zan cire Alhaji. Wannan menene? Tun anan zan cire shi.
To mutumin da ruwa ta ci shi ko ina.
Alhaji ni yanzu ko ta kai in wannan ai yi zan.
Ko me ka miƙa mai ba za ta yi.
Yawwa.
Don Allah, don Allah.
Kaga dai in na ci wannan
To.
Take son
na ta sadaka.
To.
Amma in na sha wannan na sha kuɗi na Allah.
To. Ah, Alhaji ai komai za a yi. Insha Allah ni baka da matsala da ni Alhaji. Kuku ne ni Alhaji, sai da na shekarar 18 ina kuku.
Ƙarfin hali, kai ƙarfin hali, ƙarfin hali.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.